An yi tsammanin cewa a farkon makon nan ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheƙa daga NNPP zuwa APC mai mulki a Najeriya. Sai dai an samu sabbin bayanai kan dalilan da suka sanya aka samu jinkiri game da raɗe-raɗin sauya sheƙar gwamna Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa APC. Majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa an kammala dukkan shirye-shiryen sauya sheƙar, kuma gwamnan ya riga ya yanke shawarar tafiya. Sai dai majiyoyi sun bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya jirkinta shiga APC ne domin kammala tuntuɓar wasu muhimman masu ruwa da tsaki. Rahotanni sun nuna cewa lokacin da gwamnan ya fara tuntuɓar fadar shugaban ƙasa da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba shi shawarar ya koma ya zauna da masu ruwa da tsaki na NNPP da na APC a Kano. A lokacin tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ƙasar Saudiya don gudanar da aikin umara. An rawaito cewa Ganduje ya nuna goyon bayansa ga shigowar Abba Kabir Yusuf cikin APC domin hakan zai rage ƙarfin tsohon babban abokin hamayyarsa Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani na kusa da Ganduje, Baffa Babba Ɗan Agundi, ya tabbatar da cewa shirye-shiryen karɓar gwamnan sun yi nisa a matakin ƙasa da kuma matakin jiha. Baya ga batun Ganduje, wani babban dalilin jinkirin shine dambarwar da za ta iya tasowa tsakanin gwamna da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, wanda ake kyautata zaton yana sha'awar takarar gwamna a 2027. Tunda gwamna Abba Kabir Yusuf a zangonsa na farko yake, shigowarsa APC na nufin zai sake neman tikitin takara a zango na biyu, wanda hakan na iya yin karo da burin Sanata Barau Jibrin Maliya. A halin yanzu, ana ganin ɗinke ɓarakar da ke tsakanin waɗannan manyan jigajigai na APC a Kano ne babban abin da ya rage kafin a yi bikin karɓar gwamna Abba Kabir Yusuf a hukumance. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.